Aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.
Muna godiya ta musamman ga kai kanka.
Alhaji Garba, mai dai yau aka gode mun mai sharabo.
A yau ka yi gaskiya yi, yau gaba ɗaya ka ɗauki gaskiya. Ina jin kai ma ka yi mafarki da ma'aiki. Ka san da yawa in Allah ya sa mu ne mafarki da annabi sai ya koma kan daidai, Kabiru.
Alhaji Garba, iya aka yi mun.
Ya rakiya ce ko? To
A na daina sauraron masu girka.
To Allah ya ji dan iyaye, Kabiru, ka warke, cewa za ka yi ka warke, Kabiru. Ka rabu da bushin, ka gamu da bushin, ka rabu da bushin. Allah ya raba mu da dana sani.
Na baba, na baba, duniya almara.
Yau a Abuja dai ba shauran hotel ko ɗaya da ba a kama ba.
To amma Alhaji Garba, me yasa yan ADC tun daga yanzu ba za su fara miƙa wuya ba?
To kan su miƙa mana, in ba idan ba za ka gane rago ne kai?
Ina.
Ai da yawa akwai mutanen da sai an sa zare an doke su sannan suke karɓa su ce to sun yarda an kada su ko?
Ai an ce idan biri ya hau sama ya kasa sakowa, to wane ne abin tuhuma, Alhaji Garba?
To farko dai mu gode wa Allah.
Na'am.
Sannan mu gode wa waɗannan al'umma na ƙasa, 'yan jam'iyyar APC shugabanni. Wannan kwamiti kuma da nake ciki kake ciki, godiya ta musamman ga Mai Mala. Ka san shine shugaban kwamitin gaba ɗaya ko?
Shi ne kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan al'umma.
Yawwa, da shi da Ibrahim Masari muna jinjina musu.
Da shi kansa Madugu uban tafiya, tsohon gwamna Aminu Bello Masari.
Aminu Bello Masari ai daman shi ne uban taro, shi ya haɗa komai, shi ya tsara komai, kuma komai yana tafiya daidai.
Kullu amara ƙirjin biki SA mai taraka dan mutanen Katsina.
Yawa mai to ka gaya mai turaka ya ci nasara. Ka san abin da zai baka mamaki?
Ga Shafi'i Alolo mai mobile media crew.
Mai mobile media, to bari ka ji Kabiru. Abin da zai burge kai baka mamaki. Najeriya gaba ɗaya ta haɗu a garin Abuja.
Yanzu haka dai birnin tarayya Abuja babu ja mutane ta kowace kusurwa ana zuwa batun zaɓen shugabancin jam'iyyar APC. Wanda an ce tun da ake markabin sabaliki ta siyasa a wannan ƙasa ba a taɓa tara dandazon cancimin cikuwar mutane irin wannan lokaci ba. Abin da ke sake nuna yanzu haka 'yan Najeriya sun sallama, kowa yana cikin taragon tsarin APC, in ji Garba Kore. Wanda ka san yana cikin kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan al'ummar Najeriya. Wanda gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni nake a matsayin jagora. Wanda cikin mambobi akwai Abubakar Shafi'i Alolo dan mutanen Katsina.
Na baba, an ce dai Abuja yau labari ya sha bamban, babu masaya tsinke ta ko ina, 'ya'yan jam'iyyar APC ne.
Ai daman jiya ma ƙarya aka gaya maka, ƙarya aka yi ma. Ka san mutane da son su yi ƙarya, sun ɗauki ƙarya kamar abinci.
A yau daga yanzu an daina yanka min kaza a ce yankan malam ce, wataƙila mushe ne.
Yawa ka daina yadda da wannan jita-jitan banza, jita-jitan wofi. Yau a Abuja dai ba shauran hotel ko ɗaya da ba a kama ba.
To amma Alhaji Garba, me yasa yan ADC tun daga yanzu ba za su fara miƙa wuya ba?
To kan su miƙa mana, in ba idan ba za ka gane rago ne kai?
Ina.
Ai da yawa akwai mutanen da sai an sa zare an doke su sannan suke karɓa su ce to sun yarda an kada su ko?
Ai an ce idan biri ya hau sama ya kasa sakowa, to wane ne abin tuhuma, Alhaji Garba?
To farko dai mu gode wa Allah.
Na'am.
Sannan mu gode wa waɗannan al'umma na ƙasa, 'yan jam'iyyar APC shugabanni. Wannan kwamiti kuma da nake ciki kake ciki, godiya ta musamman ga Mai Mala. Ka san shine shugaban kwamitin gaba ɗaya ko?
Shi ne kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan al'umma.
Yawwa, da shi da Ibrahim Masari muna jinjina musu.
Da shi kansa Madugu uban tafiya, tsohon gwamna Aminu Bello Masari.
Aminu Bello Masari ai daman shine uban taro, shi ya haɗa komai, shi ya tsara komai, kuma komai yana tafiya daidai.
Kullu amara ƙirjin biki SA mai taraka dan mutanen Katsina.
Yawa mai to ka gaya mai turaka ya ci nasara. Ka san abin da zai baka mamaki?
Ga Shafi'i Alolo mai mobile media crew.
Mai mobile media, to bari ka ji Kabiru. Abin da zai burge kai baka mamaki. Najeriya gaba ɗaya ta haɗu a garin Abuja. Wai mutane ana musu ƙarya banza a gida, a je ƙauyuka a ta yaudarar talaka. To mu abin da muka gani yau kaɗai ya ishe mu mu gode wa Allah, mu gode wa 'yan Najeriya. Kaga da yawan sakwaya ɗin nan ko, Kabiru? To bari in gaya masu ya kai tafiya kilomita 20 a ƙasa kafin ka shiga saboda ɗan adam.
Alhaji Garba, ina masu rinto da cewa APC ta daina motsi a ƙasa?
To ba su ne ba 'yan a kaɗa gangan ƙarya dama ai kaga ai kira guda biyu ne, da kiran sallah da na shaiɗanu ko? Eh, to mu mun ji kiran sallah mun ansa kira, kuma wannan kwamiti namu yayi aiki.
Tambaye ka. Wanda ya je kasuwa sayayya alhali bai da ko sisi a cikin aljihunsa. Kuma al'umma ba sa iya bashi bashi domin idan ya ɗauka baya biya, kuma yawa yaransa alƙawari zai kawo tsaraba. Su 'yan jam'iyyar ADC sun san cewa 'yan Najeriya a yanzu suna tare da APC. Me yasa kullum suke ƙara azalzalewa?
Yawwa, to ai mun fara wata magana da kai, ka san bakin in baka mutu ba mutu bakin ka baya mutuwa ai. Eh, dan an doke ka kasu ma in ka farfado in Allah kake kira Allah zaka kirawo. Idan kuma shaitan kake kira da ka ina nuna maka dai su waɗancan irin abin nan ne da ake kira kihwadi. Su sun san ƙarya suke, amma ba su yarda su gaya mabiyansu ƙarya suke yi ba.
Su sun san babu su, amma ba su yarda su gaya mabiyansu cewa ba fa za a zaɓe ba a Najeriya ba.
Kana nufin irin abin nan da gaske wanda bai da hankali shi ke cewa mutane sun sauya?
Shi ke cewa mutane sun canza, amma Allah bai canza komai ba, Allah yana da Allahnsa ko Kabiru? Kuma in ka duba, in ka lura yanzu wannan maganar da kai, duba abin da ya faru mai iya watan azumi bai isa dan Najeriya ya kiyaye ADC ya kiyaye PDP ba. Ka gaya min wata jiha guda ɗaya da yan wannan jam'iyya suka yi gangan ko suka yi rabon kayan abinci ko sutura. Gaya mini.
Alhaji Garba, me yasa duk cin mutuncin da za a wa kura ba ta haƙuri da nama?
Ba da ai abincinta ne da shi za ta rayu, kuma dan kai mata hasada ƙara samu za ta yi ma ba za ta rasa ba.
Waɗancan shugabannin da suke cewa za su gyara Najeriya, a jiya an ba su dama, sun yi wa mutane tuƙin tsaye, sun ɗauki mutane sun jefa rami, yanzu sun yi wani wankan tsarki ne saɓani da na baya, ba sauran da ta jikinsu.
To ai su ne asalin lalata Najeriya ma. Su ne asalin lalata Najeriya. Ko ta'addancin da ake arewa yanzu, Bayarabe ne ya zo yake kashe mutane?
Ina.
Yan kudu ne suke kashe mu, ba mu 'ya'yanmu ne na arewa su suke zuga su ba? Ai sun ɗauka za su ci zaɓe da ta'addanci, su suke zuga su. Komai ya lafa yan sai kuna da gaskiya, laifi aka yi muku. Ana kallo ba za ka ga malami ya shiga kafar yaɗa labarai, wai ya rantsuwa da girman Allah wai Fulanin nan cutarsa aka yi suke ramawa. To yanzu kana gani a kai mai laifi a kulle, gwamna guda a arewa ya je ya belinsa. An yi ko ba a yi ba?
Mai girma Sanata Barau shi ma an ce ya tara mutane a Abuja, Alhaji Garba.
To waye uban taron? Kaji ka da Allah. Kai a gurin ma in ba wani yare ka ji ba za ka gane wannan ba Kano ba ne, duk Kanawa ne fa a gurin. Kaga kowace jiha ta zo da nata.
Alhaji Garba, 'yan sabuwar tafiya anya a wannan rana za su iya bacci kuwa?
Kar su yi, daman ba su hirya su yi bacci ba, ai sun san ƙarya suke yi. Kabiru.
Na'am.
Da gwamnoninmu da shugaban ƙasarmu, kai musu congratulations, sun ci zaɓe a Najeriya.
To fa.
Mu muna nan muna kira ga hukumar zaɓe ta yi adalci. A yi abin da ya kamata na gaskiya. Ƙasa dai tamu ce.
An ce tsaro ya inganta, su Malam Nuhu Ribadu su ma sun dage ta ko ina jami'an tsaro an bazu domin tabbatar da cewa an yi an gama lafiya.
To waye gyara taron in ba Malam Nuhu Ribadu ba? Waye ce ga yadda za a yi? Malam Nuhu Ribadu, Allah na tuba, sai dai Allah ya saka masa alkhairan da yake zuwa da su ba wannan gwamnati.
Na ji wani ya rubuta ana kiransa Zogale Ganda mataimaki, ana zakar sai na tsaye na kallon jama'a gari.
Kuma mun ce-
Ya ka kalli wannan batu?
Haka ai haka ya gaji sahabbai, ya gaji annabawa. Annabawan Allah suna daidai, ana ƙarya suke yi, haka aka yi.
Waɗannan 'yan sabuwar tafiya idan suka kalli shirin da jam'iyyar APC da yadda kullum ake shigarta, wannan ba zai zama izina a gare su ba?
To, Kabiru. To, Kabiru. Ai kaga, ai in kuma ka ji bari ba za ka ji hoho ko?
Eh.
Ai ka san Bahaushe ne yi wannan kalma, ya ce duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Ai za mu buga wai dan ƙarya, ka neme su ma ka rasa, ka nemi garin ma da suke ka rasa. Wai waɗannan ne suke cewa za su kada Tinubu mai jihohi 31 da gwamnoninsa, wai shi za a kayar. To ni abin da nake gaya wa 'yan Najeriya, ni na goyi bayan ku yi addu'a, duk wanda yake cutar da Najeriya Allah ya lalata shi, Allah ya saka mana. Duk wanda yake da ruwa da ta'addanci da goyon bayan ta'addanci a Najeriya, kowane ne, Allah ya saka 'yan Najeriya. Allah ba mu yafe ba, Allah ka saka mana.
Alhaji Garba, me yasa kullum karatun kare baya wuce na farauta?
To ita yake yi ya ƙoshi ai. Shi ka san dai na farko in ba dan gidan, in ba na mafarauci ba ne ne ma yake kashe ya ci, shi ma dan uwan kura ne ai ko?
Abin da ke bada mamaki, kullum gwamnatin shugaba Tinubu ba ta da aiki sai bujiro da wata hanya da za a tallafi 'yan Najeriya.
Wai da kullum su ake aka ci gaba na dakushewa. Amma kaga ai sun ki yadda mutane sai an gaya musu ƙarya da gaskiya a zancen za a yi kaza. Ga mutane nan sun yi gangan ko.
Yanzu haka an ce gwamnatin tarayya ta shigo da wani shiri na fitar da mutane miliyan 50 daga kangin talauci a Najeriya.
To Kabiru.
Wannan shiri sunansa One Humanitarian Poverty Response.
Mai suna? To kaga wannan kirkira ce ta jagorori. Ka gode wa abinda za ka yi, ka gode wa Malam Nuhu Ribadu, ka gode wa Sanata Barau.
Na gode Malam Nuhu Ribadu, na gode Sanata Barau.
Kana ji?
Yau na karɓi karatun ka babu zuƙu.
To Allah ya saka To Allah ya saka ma da alkhairi, ka gano gaskiya. Ka san abin da yasa Ka san abin da yasa?
A an mara iya Alhaji Garba, na daina shiga daji. A'a.
Waɗannan bayan Allah kullum suka je gurin shugaban ƙasa su ce ummati suke cewa suna koyi da Yawa, al'ummar mu, al'ummar mu.
Ummati al'ummata.
Malam Nuhu Ribadu ya je ya samu Tinubu ya ce ka san zargin da muke fuskanta a arewa. Ka ba mu tsaro, muna iya yin mu, mu muka san irin mutanen da suke mutuwa. To amma muna roƙon Allah, Allah ya fidda mu kunya, kai fidda mu kunya 'yan Najeriya. Ka gane? Duk kullum abin da suke kokawa kenan. Mai girma Sanata Barau ya ce to iyayen mu za mu yi. A zo da motion za mu karanta mu tabbatar inda ya taɓa ya dace da ƙasar nan. Amma tsaro, ko mace a gida tana addu'a akan tsaro Najeriya, Allah ka tabbatar mana da tsaro akan tsaro. A kusan Allah ya fi kowa san mu, kuma Allah yana kallon mu, wallahi sai ya kawo da matsalar nan. Wallahi Kabiru, duk mai yanzu ga matsalar nan da rura matsalar nan a Najeriya sai mun ga bayansa da ikon Allah. Allah ka nuna mana ƙarshen tsinan ne. Kowa ne ne mai haddasa masifa.
Kai na baba, na baba, duniya almara.
Wallahi Kabiru, duk mai haifar mana da masifa da sunan tsaro a Najeriya, Allah ka tona mar asiri, ka nuna mar iyakarsa wajen rayukan da ya bari ake ɗauka. Shugaban ƙasa, Ka fito kai iya ƙoƙarin ka yadda kake. Su Malam Nuhu, muna gode mu. Amma
Idan ka je ya ce ya ɗau makata yana ƙoƙarin girgizo nasarar shugaba Tinubu a zaɓen da ke tafiya, ka kalli batun.
Wallahi ya gamu da wahala, kamar mutum ne ka ce sai ya mutu lokacin sa bai ya mutu ba. Ka ɗauka mar masifa, ka ɗora kanka masifa. Eh, ko irin abin nan da ake kira na hasada, ɗan kasuwa yana gaba, kana ɗaki kana gumi kana ɓacin rai haka kwaram, wai kai wani ba zai rayu. Eh, dan adam ya jarabe, Allah ya jarabe ka, wani ba zai rayu ba. Bakin ciki irin da mai hasada, Allah ka kiyaye.
To da me za a rufe na baba saboda lokaci, tunda zai kai kana can Abuja?
Muna godiya ta musamman ga kai kanka, godiya ta musamman ga shugabannin wannan kwamiti.
Alhaji Garba mai dai yau aka gode mun mai sharabo duniya da ayyara.
Mai girma mai mala, a yau ka yi gaskiya yi, yau gaba ɗaya ka ɗauki gaskiya. Ina jin kai ma ka yi mafarki da ma'aiki. Ka san da yawa in Allah ya sa mu ne mafarki da annabi sai ya koma kan daidai, Kabiru.
Alhaji Garba iya aka yi mun.
Yaran iya ce ko?
To na daina sauraron masu girka.
To Allah ya ji dan iyaye, Kabiru, ka warke, cewa za ka yi ka warke, Kabiru. Ka rabu da bushin, ka gamu da bushin, ka rabu da bushin. Allah ya raba mu da dana sani.
Na baba, na baba, duniya almara.
Eh, to muna godiya ta musamman ga shi Masari, Aminu Masari, da takwaransa Ibrahim Masari, mai turakajin kaiwa mai turakajin jina ya haɗa gumi, na gan shi ya kasa zaune, ya kasa
Ana ta furin fijima da faman kai kawo.
Eh, ana furin fijima. Ko kuma ga mutane nan komai ya kankama. Mai girma shugaban ƙasa ya kusa halatta wannan babban taro da an jima zai shigo, za a kammala taro daga nan zuwa 12n dare, zuwa ƙarfe 1 za a yi bakin ƙoƙarin Allah.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́dẹ dààmú aṣíwájú.